Kan Sheikh Ibrahim Zakzaki ne a shekara ta 2015 bayan kai masa harin ta'addanci saboda adawar da ya kasance yana bayyanawa ga tsarin mulkin Najeriya.
Wannan take-taken a tattake nizamin kafirci.
A Funtuwa, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna a wancan lokaci, Sheikh Zakzaki ya shelanta bara'arsa ga tsarin mulkin Turawan mulkin mallaka.
Harin Faransa da aka kai, babu Bayahude ko ɗaya da ya mutu. Isra'ila da Amerika suke wannan aiki.
Bayyana kakkausar suka ga Amurka a cikin jawabansa da ya shafe shekaru yana yi da kuma kashe almajiransa da gwamnatocin Najeriya ke yi tsawon lokaci ya ja hankalin kafafen yada labarai waɗanda ke gabatar da shi a matsayin wani mai ra'ayin kawo sauyi irin wanda Imam Khomeini ya kawo a Iran. Hotunansa sun cika jaridu da kafafen yada labarai da gemun safari da rawanin safari. A Afirka ba a saba ganin malami irinsa ba. Komai nasa ya bambanta da na sauran malaman ƙasar Najeriya. A sakamakon haka mafi yawan mutane, musamman 'yan siyasa da 'yan jaridu, ke yin tambaya cewa shin shi wannan Zakzakin wani irin ɗan gwagwarmaya ne? Bai kasance malami mai kira akan wata mazhaba ko ɓangaranci ko ƙabilanci ba, shi jagora ne wanda ya sadaukar da komai nasa ga al'umma. Koren ƙyallen da yake ratayawa a wuyansa yana nuni da cewa shi sharifi ne, ma'ana jinin manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Asalinsa Balarabe ne daga birnin Makka mai albarka, duk da cewa an haife shi a wani gari ne, wato tsakiyar birnin Zaria a cikin ƙarni na 20. Makka, a nan ne kakannin Sayyid Zakzaki suka rayu sama da shekara 1400 da suka shuɗe. Kuma a nan ne nasabarsa ke komawa ga kakansa mai girma, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, ɗan Imam Ali ɗan Sayyida Zahra diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shine limami na biyu a cikin jerin limaman shirya guda 12 magada annabin rahma. Bayan wafatin kakan Sayyid Zakzaki Imam Hassan al-Mujtaba, ɗansa Hassan, wanda ake yi wa laƙabi da Hassan al-Musanna, ya kasance tare da amminsa Imam Hussein alaihi salam a yaƙin Karbala lokacin yana ɗan kimanin shekara 17, kuma cikin ikon Allah bayan ya yi nasarar kashe makiya 17 ya raunata 18, shi bai sami shahada a lokacin yaƙin ba, sai dai an ji masa mummunan rauni. Kuma ya kasance cikin kamammun iyalan annabin rahama. Daga baya ɗaya daga cikin dakarun Yazidi ya ɗauke shi ya masa jinya sakamakon alaƙar da yake da ita da mahaifiyarsa. Bayan waƙi'an Karbala, Hassan al-Musanna ya yi jinya ya kuma koma Madina tare da Fatima diyar Imam Hussein alaihi salam, wacce aka ɗaura musu aure da ita a filin Karbala. Ya rayu har ya haifi 'ya'ya, daga cikinsu akwai Abdullah, Dawud, Hassan, Ja'far, Ibrahim da sauransu. Kuma an kashe shi ne ta hanyar shayar da shi guba. Ya yi shahada yana kimanin shekara 53 a hijira 97 lokacin mulkin Sulaiman ɗan Marwan. Makwancinsa yanzu haka yana nan a Jannatul Baqi da ke birnin Madina. A lokacin da mulkin Umayyawa ya kawo ƙarshe, su kuma Abbasiyawa suka karɓi ragamar mulki, su ma sun ci gaba da musgunawa da karkashe iyalan annabin rahama. Duk wanda ya yi yunƙuri domin nema wa waɗanda ake zalunta haƙƙi sai an ga bayansa a wancan lokaci, saboda rashin samun isassun magoya baya da mataimaka. Bayan shahadar Hassan al-Musanna, ɗansa Abdullah ya yunƙura shi da wasu daga cikin Hashimawa domin ya ƙwaci 'yancin kai daga Abbasiyawa, amma sai ya zama bai yi nasara ba. Aka kashe shi yana ɗan kimanin shekara 75, shi da mutane da yawa daga cikin waɗanda suka taimaka masa. Makwancinsa na nan a lardin Diwaniya da ke ƙasar Iraki, kilomita 70 daga birnin Najaf. Bayan wafatin Abdullahi ɗan Hassan al-Musanna, ɗansa Muhammad Nafsu Zakiya ya yunƙura domin ya kawo sauyi, amma shi ma dai bai yi nasara ba, aka kashe shi shi da wasu da yawa daga cikin 'yan uwansa. Daga nan sai ƙaninsa Idris ɗan Abdullah ɗan Hassan al-Musanna Wanda ya kuɓuta daga kisan kiyashin da Abbasiyawa suka yi wa iyalan Annabin Rahama a kwazazzaban da ake kira Kaf a kusa da birnin Makka, ya yi hijira ya bar Madina ya nufi Maghrib, wato Afirka ta Yamma, Moroccan wancan lokaci. Ya zauna a wani gari da ake kira Walaila a wajen sarkin garin Muhammad ɗan Abdullah Al-Urbi a hijira 172 daidai da miladiya 732. Saboda gayan muhimmancin haɗin kai a addinin Musulunci da kuma tabbatar da rashin dacewar nuna bambancin wariyar launin fata tsakanin Larabawa da Ajamawa, Idris jikan Hassanul Musanna ya auri Kenza, 'yar shugaban ƙabilar Babawa wacce take da launin fata baƙi. Ya kuma ci gaba da koyar da mutane sahihin addini da kuma ƙoƙarin faɗaɗa garin da ya kafa a cikin Maroko mai suna Fas. Sai dai bai yi tsawon rai ba, shi ma an kashe shi ne ta hanyar shayar da shi guba. Ya yi shahada yana ɗan kimanin shekaru 46. Ya bar matansa Kenza da tsohon cikin magajinsa Idris na biyu, wanda aka haifa wata 2 bayan wafatin mahaifinsa. Sakamakon Idris na biyu bai taɓa ganin mahaifinsa ba, sai ya zama ya girma ne a ƙarƙashin kulawar Babawa, wato dangin mahaifiyarsa. Tarihi ya nuna cewa ba a taɓa samun haziƙin mutum kamar sa ba a faɗin Maghrib. Yana ɗan shekara 4 ya iya karatu, da ya kai shekara 5 kuma ya zama ya iya karatu da rubutu. Yana ɗan shekara 8 ya haddace Alƙur'ani mai girma, ya kuma san duk wasu hadisai da ake taƙama da su a zamaninsa. Idris na biyu yana ɗan shekara 13 ya jagoranci al'ummar da mahaifinsa ya bari wajen ci gaba da yaɗa addini da kuma faɗaɗa jaririyar daular da mahaifinsa Idris ya kafa a cikin Maroko. Shi ma baƙar fata ya aura, kuma ya haifi 'ya'ya kimanin 12. Ya shafe shekaru 36 yana mulki. Tarihi ya nuna cewa mutanen Magharibi ba su taɓa samun shugabanni adalai irin Idris na ɗaya da magajinsa Idris na biyu ba, wanda hakan ya kawo haɗin kai a tsakanin Maguzawa, Majusawa da Yahudawa da sauran ƙabilun da ke wannan yanki. A sakamakon haka jama'a suka yi ta karɓan addinin Musulunci. Daular ta yi ta ƙara faɗi inda ta mamaye Algeria, Libya, Murtaniya da Tunusiya da ma wasu ɓangarori a yankin yammacin Sahara. Bayan shahadar Idris na biyu a hijira 268 daidai da miladiya 882, an bizne shi a zawiyar Maula Idris a garin Fas da ke cikin Maroko. Ɗansa Muhammad ne ya gaje shi ya ci gaba daga inda mahaifinsa ya tsaya. Amma sai dai shi ya yi ƙoƙarin ya raba daular a tsakanin 'yan uwansa domin ya zama ba shi kaɗai yake gudanar da ita ba, wanda hakan ya haifar masa da matsala. Bai daɗe ba ya yi shahada a miladiya 836, sai ƙaninsa Ali ɗan Idris na biyu ya ci gaba da gudanar da mulki. Bayan shi sai Yahaya ɗan Muhammad ɗan Idris na biyu ya gaje shi a miladiya 848. Bayan shi sai Yahaya na biyu, shi kuma Ali na biyu ne ya gaje shi a miladiya 874. Bayan shi sai Yahaya na uku ɗan Ƙasim ya gaje shi a miladiya 883. Shi kuma Yahaya na huɗu ne ya gaje shi a miladiya 904, wanda a zamaninsa ne mulkin gidan Idrisawa ya kawo ƙarshe a tsakanin miladiya 922 da 925 sakamakon haɗuwar wasu 'yan tawaye da suka kifar da gwamnatinsu. Bayan 'yan tawaye sun ƙwace mulki daga wannan gida mai albarka, sai ya zama mafi yawa daga ahalin Idris sun yi hijira daga Maroko sun koma Murtaniya, suka zauna a nan na tsawon wani lokaci. Da suka sami labarin shahararriyar daular Mali wacce ta kasance tana kamanta adalci da bin tsarin addinin Musulunci, sai ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka sake hijira daga birnin Murtaniya suka koma birnin Timbuktu da ke cikin Mali. Tarihi ya nuna cewa a zamansu a Mali sun fi mayar da hankali ne wajen karantar da addini da yin wa'azi. Bayyanar Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo a ƙarni na 19 ya kawo haɗin kai a wannan nahiya tamu, ta yadda ya zama malaman addinin Musulunci da almajiransu masoya gaskiya da adalci sun yi ta yin tururuwa zuwa ƙasar Hausa, musamman Sokoto, domin yi wa Shehu mubaya'a. A irin haka ne labari ya iske wasu daga cikin zuri'ar Idris na ɗaya, wanda a lokacin suka fi shahara da Sharifai, ya zama sun baro birnin Timbuktu da ke Mali suka shigo cikin ƙasar Hausa domin taimakawa ɗan Fodiyo ƙarƙashin jagorancin Liman Hussein, wanda ya kasance malami kuma salihin limami, masani, bawan Allah mai taƙawa.
Bayan Allah ya baiwa Shehu nasarar kawar da azzaluman zamaninsa, sai ya ci gaba da faɗaɗa daular Musulunci, yana aika wasu daga cikin almajiransa zuwa wasu garuruwa da ke cikin ƙasar Hausa. Sai ya zama ya tura Malam Musa zuwa birnin Zaria a matsayin amir, tare da mahaifin kakan Sayyid Ibrahim Zakzaki, Malam Muhammad Tajuddin ɗan wajen Sharif Liman Hussein, a matsayin mai ba da shawara na musamman da kuma taimakawa wajen tafi da harkokin jama'a akan tsarin Musulunci. Suka baro Sakkwata suka dawo Zazzau suka tare. Duk da cewa kakannin Sheikh Zakzaki na da daman shiga cikin harkokin sarauta a dama da su, amma sai ya zama ba su yi haka ba. Tarihi ya nuna sun tsayu ne kawai a fagen ilimi da noma. Suka yi ta karantar da al'umma suna shiryar da su. A irin haka ne Malam Muhammad Tajuddin ya bar cikin garin Zaria ya koma Likoro da zama, kilomita 27 daga birnin Zaria. Ya yi rayuwarsa a can har zuwa wafatinsa yana karantar da Alƙur'ani da ilimin addini. Kabarinsa yanzu haka yana nan a gidansa da ke Likoro. Magajin Malam Muhammad Tajuddin, Malam Aliyu, shi kuma a cikin garin Zaria ya yi rayuwarsa har ya yi wafati yana karantar da Alƙur'ani da shiryar da mutane. Kabarinsa yanzu haka yana nan a cikin gidan ɗansa Malam Yakubu, wato mahaifinsu Sheikh Zakzaki, da ke Ƙwarbai Zaria. Malam Yaƙub ɗan Malam Aliyu shi ma dai wannan turba ta karantar da Alƙur'ani da noma ya bi tsawon rayuwar da ya yi a duniyan nan. Sanannen abu ne cewa Turawa 'yan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Hausa sun yi rugu-rugu da daular Shehu Ɗan Fodiyo, wacce ta shafe gomomin shekaru bayan kafa ta. Kuma duk waɗanda suka yi ƙoƙarin hana Turawa yin wannan mamayar sai da Turawan suka ga bayansu. Sai ya zama babu abin da ya saura sai ɗan abin da ba a rasa ba na daga cikin abubuwan da Turawa suka kasa kawar da su bayan cin Sokoto da yaƙi. Bayan ta'addancin da Turawan mulkin mallaka suka yi akan malaman addinin Musulunci waɗanda suka tsayu akan turban Shehu, sai ya zama malaman da suka rage sun koma yaɗa addini ta hanyar karantar da yara da ilmantar da su ilimin addinin Musulunci da kuma nuna musu illar abin da Bature ya shigo da shi. Noma da kiwo da kuma sana'o'in hannu irin su ƙira, saƙa, gini duk suna daga cikin abubuwan da mutane ke dogaro da su a wancan lokaci. A gab da 1950, bayan kusan shekara 50 Bature yana gudanar da mulki a irin tsarin da ake kira mulkin kai tsaye, sai ya zama mutane sun fara narkewa a cikin abin da Bature ya kafa musu. A kudancin ƙasar kuwa akwai waɗansu mutane da Bature ya iske a cikin maguzanci ba su iya rubutu da karatu ba, ya koyar da su iliminsa da addininsa. Ta yadda har suka soma jin cewa lokaci ya yi da Bature zai koma ƙasarsa ya bar musu daular da ya kafa su ci gaba da gudanar masa da ita tare da taimakawar wasu musulmin da Bature ya wanke ma ƙwaƙwalwa. A irin wannan yanayi ne a ranar Talata 15 ga watan Sha'aban hijira 1372 daidai da miladiya 1953 a Ƙwarbai da ke cikin birnin Zaria, Malam Yaƙub ɗan Malam Aliyu ɗan Malam Muhammad Tajuddin, mataimakin Malam Musa Amir ɗin da Shehu ɗan Fodiyo ya turo da tutar Musulunci zuwa Zaria. Allah ya azurta shi da samun ɗa namiji ta wajen ɗaya daga cikin matansa mai suna Salaha, wacce ake yi wa laƙabi da Hari, wato Hari Jammu.
A wajen maza su malam su ne kamar na uku. A wato ma'ana akwai yayi biyu a samansa maza, kuma malam sun taso gaba ɗaya a gaban mahaifi ne. Shi kuma mahaifin nan abin da yake buƙata abu biyu ne: karatu, noma.